بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 watan Shawwal shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Mayu na shekara 2023 bayan miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau muna yini na Lahadi, yau muna yini na Lahadi a tsakanin Maghrib da Isha, kamar yadda muka saba daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara kaɗan da Hausa, kuma ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi na Sharh Masail Jahiliya. Za mu tashi ne a shafi na 211, inda mana yake cewa wannan ce mas'ala ta 74 daga cikin mas'aloli na jahiliya wanda ake so dukkan musulmi ya sa ido a kansu domin ya san su ya kuma kiyaye su, cewa su ne abin da manzon Allah ya zo ya tarar kuma ya rusa su, ya raba musulmi da su. Yanzu musulmi sun kuɓuta, babu jahiliya tare da su. Kuma muna ambata idan an ce jahiliya shine yin bauta da ka, ma'ana yin bauta ko da mutum mai ilimi ne, idan ya zama cewa wani abu na addini yana yin shi ba a ƙarƙashin gudanarwar ilimi ba, to ya zama za a ce yana yin abu da ka. Shine wannan matsala ta 74 da awatuhumun nasa ila dalal, kiran da suke wa mutane amma zuwa ga bata, ba dan komai ba saboda san rai, san zuciya da kuma san abin duniya, shi yake kai su cewa bayan sun fahimci gaskiya amma ba za su kira mutane zuwa ga gaskiyan ba, sai su kira mutane zuwa ga bata, domin mutane su tabbata akan bata riba ce a gare su. Idan mutane suka zama batattu, za su yi sauƙin juyawa a gare su, kuma za a yi sauƙin samun abin duniya a wurinsu. Shi yasa ba sa buƙatar su karantar da mutane gaskiya don kada mutane su gane su kuma su rasa abinci. Malam yake ce mana al-masalatu rabi'atu was-sab'un da'awatuhum an-nas ila ad-dalal bi ghairi ilm. Kiran da suke wa mutane zuwa ga bata ba tare da ilimi ba. Ba wai mun ce jahilai ne su ba, kamar irin wayan da suke wato yin abu da ka ga abin da ya tabbata na shari'a a ajiye a kama wani abu can na sarrai, ba jahilai ba ne ba, masu ilimi ne, amma dai ilimin bai amfani ba tunda ba abu ilimin ba. Mala yake cewa ad-da'watu ila Allah bi ghairi ilmin, wato yin kira zuwa ga Allah ba tare da ilimi ba, hiya min amali ahli jahiliya, yana daga cikin aiki na ma'abuta jahiliya. Nan kuma ya komo zuwa ga waɗanda suke kiran mutane zuwa ga Allah amma ko ba su da ilimi. Suna kiran mutane zuwa ga abu Allah amma ba akan ilimi suke yi ba. To wannan yana daga cikin aikin ma'abota jahiliya, Yahudawa da Kiristoci da ainihin mushrikai da sauran dukkan arna baki ɗaya. Kaga wannan aikin su ne, ma'ana yin abu da ka ba tare da ilimi ba. Li'anna Allah amara bid-da'wati ila sabilihi ala basira, domin Allah madaukakin sarki yayi umarni da ayi kira zuwa ga hanyar shi amma akan ilimi. Wa bil hikma, kuma ayi da hikima kada a kori mutane. Wal mau'izati al hasana, kuma ya amfani da wa'azi kyakkyawa, kada a muna namu wa'anda ake kira ta hanyar yin amfani da kaushin lafazi. Wal jidali billati hiya ahsan, kuma idan an tashi jayayya ayi jayayya da abin da yafi zama mai kyau, ba cin mutunci, babu fada wa juna. Su wa'anda suke kan jahiliya fa da'watuhum nasa ila dalal, kiran da suke mutane zuwa ga bata ne. Ay targhibun nas fi mukhalafati al-haq, shine kwadaitar da mutane wajen asaba ma gaskiya.
Ba a wurin abu gaskiya ɗin ba, a'a, wajen a saba ma gaskiya. Kamar yadda mukan ba da misali daban-daban irin waɗanda suke kan hanya ta sufaye, ma'ana tariƙa irin ta sufaye, daga cikin abin da suke yi akwai wanda yake cewa idan kun samu kanku cikin wani hali ku kira ni. Saboda haka sai su waɗannan mabiya nashi suka yi tafiya, sai suka haɗu da 'yan fashi, sai suka kashi kashi biyu. Wasu suka ce ba wanda ya dace a kira idan ana neman taimako na gaggawa, an fada cikin wani hali, wato neman taimako na gaggawa shine istighatha, ba wanda ya kamata da a kira sai Allah. In har za a kira wani, to ya zamanto cewa yana jin ka, yana kusa da wurin, kuma zai iya biya maka buƙatar da ka fada ciki, to shine ya halatta da ka nemi taimakon wani. Amma wanda za ka kira bai wurin, ko da yana raye, bai jin ka, kuma ba zai iya kawo maka ɗauki ba. Abin kawo ɗauki a wannan mataki aiki ne na Allah shi kaɗai, shi ne cikin ƙarfin shi da ikon shi zai iya rusa abin da ya zo yake kawo maka matsala. Da zarar an kira wani Allah an yi shirka, kuma shirka mai fitar da mutum daga addini. Su sai ya kasance waɗancan sai suke kiran wani Allah, wasu kuma daga ciki sai suka kira Allah. Da Allah ya tashi jarabawa, waɗanda suka kira Allah sai aka yi musu jarabawa, su aka musu fashi. Sauran kuma hakan bai faru da su ba. To malamin sai ya samu bakin magana yake cewa, to waye ya ce muku kira Allah? Ai ba ku kai matsayin ku kira Allah ba, mu ne za mu kira Allah. Saboda haka ni ne za ku kira ni sai nema wa Allah. Kuma wannan ko a yanzu akwai wani mutum, ina ganin wannan mutumin cikin dai uku daga wuri ɗaya yake, ko dai daga Sokoto ko Kebbi ko Zamfara, irin Hausar da yake yi, yana sanye da alkyabba, yake magana cewa akwai wani ɗan nasu yana tafiya da almajirin shi a cikin ruwa, kamar irin yadda muke taka ainihin doron ƙasa muna tafiya, haka suke taka ruwa. Shine sai shi malam ɗan nasu yake ta cewa, yake ta kiran Allah, sai ya ce ma shi ɗalibin, a cewar malamin, kai kuma ka dinga kiran ni shehi, ka kira ni shehi, kaka kira Allah. Shine sai ana ta tafiya, sai ɗan Nasiru ya waya bai gan shi ba, sai ga shi ya nutse a ruwa. Sai komo ya mika hannu ya jawo shi, ya ce ai kai bai waye ce ka kira Allah, ai baka kai ka kira Allah ba a irin wannan matsayi, ni za ka kira. To kaga wannan shine kiran mutane zuwa ga bata. Waye mun ce mutumin jahili ba ne, to amma bai amfani da ilimi ba. Ilimi da ya nuna a kaɗaita Allah sai aka yi watsi da shi, aka komo aka kira mutane zuwa ga bata, kafirci. Domin wannan tsantsan kafirci kenan. Abinda wani Allah ba zai iya ba a kira wannan Allah ne yi, to tsantsan kafirci kenan. To wannan hanya ce ta jahiliya. Allah madaukakin sarki ya kare. Da irin wanda suke karantar da mutane idan mutum ya yi tuntube cewa ya kira sunan wani Allah ba ya kira Allah ba. Kaga duk wannan kiran mutane ne zuwa ga bata. Ko idan mutum ya shiga cikin wani hali na damuwa yana son wannan abu ya warware, sai a komo a dinga kiran wani Allah ko a yanka ga wani Allah ko a nemi agajin wani Allah. Kaga duk wannan kafirci ne. Mai yin kira zuwa ga wannan yana yin kira zuwa ga bata ne, ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Saboda haka kenan masu irin wannan, kada ka rudu da karanta Qur'anin da suke yi, kada ka rudu da zaman da suke yi suna la ilaha illallah, kada ya ruɗe ka. Ba su fahimci la ilaha illallah ba. Dan duk wanda ya fahimci la ilaha illallah kuma yake neman tsira, to bayan da za a yi kira wani Allah alhali yana cewa la ilaha illallah. Saboda haka haddasa ga Alqur'ani, wannan shine dalilin da za ga cewa a da za ga cewa wanda suka yi haddar Alqur'ani ko duk wanda suka shiga wata harka irin ta haka, za ga cewa suna nan da kundi iri-iri daban-daban na abubuwa na haramci da abubuwa na shirka da abubuwa na shirka da ke fidda mutum daga musulunci. Da irin wannan hanyar ce wacce za ga ake bi, da kiran sunayen aljanu da dai sauran abubuwa, da kiran sunayen rafanai da dai abubuwa makamanta irin wannan. Wato duk wannan yana ana nuna mana cewa batar da mutane kenan ba tare da ilimi ba. Ba ko mun ce ba su da ilimi ba ne ba. A kwanan nan kuma na ji wani malami yake faɗi, wanda dama muna cewa waɗannan daga cikin ɗariƙa waɗanda suke kan hanya ta Tijjaniya batattu, Akwai mutanen da suke su suna cikin ɗariƙar Tijjaniya ne saboda san Allah, saboda su wani abun da zai sa na falala wanda zai kai su zuwa ga samun tsira, su a haka suke tafiya. To amma ainihin jigajigan batattu irin na wannan mutumin da yake Senegal da na wani shi ma tsoho da yake nan Najeriya, to su ba abin da suka tasa a gaba kenan ba. Abin da suka tasa a gaba, su kira mutane zuwa ga ainihin bata domin wato buƙatar su ta duniya ta biya. Wannan akan haka sai kasance. Shi yasa sai yake magani, akwai daga cikin su masu cewa komai Allah ne. Za su kalla hawa ga suke su ce kai ma Allah ne, shi ma Allah ne, wancan ma Allah ne. Sai ga shi wannan bataccen shi ma da ya zo sai ke karfa wannan magana, yake cewa kamar shi ne da ya je aikin haji, ya so akwatuna kamar guda 14, yana dawowa da an rubuta sunan shi a ciki, sai ya tura a ɗauko mai akwatunan nan. Ana ganin za a ce a gawa ne, gawa ne, gawa ne, abubuwa. Sai ce to duk shi ne ya karkasu a nan. To ai idan ka duba Allah Maɗaukakin sarki, ai kowa daga cikin ai alama ce ta Allah, ma'ana cewa kai ɗin nan alama ce ta akwai Allah, halitta Allah ne kai. To shi yasa dan an kalle ka an ce Allah ba ai laifi ba. To kaga wannan shine kiran mutane zuwa ga bata ko ba tare da ilimi ba. Da wayanda zaka ji sun yi bayani su ce ka kalli daren Lailatul Qadri, duk wanda yayi ma Allah madaukakin sarki ibada, ya cika sharuɗan ibada a wannan daren, aka ce wannan abin da yayi na dan wannan lokacin Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Allah ya kira wannan dare mai albarka cewa idan mutum ya yi ibada a wannan dare, ibada da ta cika sharɗa, idan ya yi wannan daren a matsayin da yake da shi a wurin Allah ya fi wato watanni 1000, ba kwana 1000 ba, ya fi wata 1000, ya fi wata 1000, kusan shekara 80 da wani abu ne. Mutum nawa ne ke rayuwa ya shekara 80? To yau da za ka dace a daren Lailatul Qadr kai wani abun da Allah yake so ya karɓa, wato kamar daidai yake da ka shekara 80 kana yin ibada. To shi ne sai irin wayannan mutanen kaga saboda kiran mutane zuwa ga bata, wanda in ka yi bayani inda za ka gane cewa to ai wannan babu wannan, yanzu idan na ce Lailatul Qadr ta fi wato wata 1000, ina da hujja dan Allah ne ya faɗi haka. To amma wanda ya ce wato daren da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi daren Lailatul Qadr, idan ka zo ka ce mai ba haka ba ne, sai ce sai ya yarfe ce ai baka san manzon Allah ne. To amma a kuma magana ta ilimi, akwai aya ta Alqur'ani take supporting din maganar ka, ga aya ta Alqur'ani da take supporting magana da kai kana da ita, ko kana da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke ƙarfafa wannan magana na cewa ranar haihuwar Annabi ta fi daren Lailatul Qadr, zaka ga babu. To kaga wannan shine ake cewa to ba wai an ce mai faɗan jahili ba ne, amma abin da ya faɗa duk in an takure shi ba zai iya kawo ilimi ba. Ko da wanda zai zo ya yi magana ya ce kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Ka'aba daraja. To shi dai masallaci na Ka'aba da masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ana da kaggari musamman daga inda kake ka tashi ka je can domin yin ibada. Amma kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hujja akan haka, cewa daga inda kake kawai ka niki gari ka tashi ka je can wurin musamman dan ziyara? Ba a yi. Sai dai idan ka tafi aikin aji, ka tafi Madina, domin ne sai aka ce to sai ka biya, ba wai dan musamman dan kabarin ka je ba. Domin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah da ya tsare a ce an mayar da kabarin shi wurin bauta. Haka aka yi masalihan bayi a can baya na al'ummomin da suka gabata, da kaburbura na annabawa waɗanda suka gabata, haka ake yi na wannan. Shi ne manzon Allah musamman addu'a yayi. To duk waɗannan su ne abubuwan da zaka ji an ce ana yin kira zuwa ga bata kuma akan abun da bai gina akan ilimi ba. Dama yin kira zuwa ga bata ba abu ne da yake ya gina akan ilimi ba, ko da mai ilimi ne yake yi din. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wa qala alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta suka ce lil ladina amanu, ga wa'anda suka yi imani suka ce ittabi'u sabilana, ku zo ku ba hanyar mu, ma'ana ku rabu da hanyar Allah, wallahi bil khatayakum, mu ne za mu ɗauke muku duk kurakuranku da ayyukanku na laifi, mun ɗauki namu za mu ɗauka muku. Allah ya ce wa babu bi hamilin min khatayahum min shay.
Ƙarya suke yi, ba za su iya ɗaukan abubuwa na laifukansu ba a tare da su. To kenan fa yad'unahum ila shirki, kenan a nan me suke yi? Suna kiran su ne zuwa ga shirka, zuwa ga hada Allah da wani, ko zuwa ga bautar wani Allah. Wa ila tahrimil halali, suna kiran su ne zuwa ga abin da Allah ya halatta a haramta. Wa tahlilil haram, da kuma halatta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Bai gairi hujja, ba tare da ainihin wato hujja ba, babu wani abin da yake ba da support akan cewa wannan abun haramun ne ko wannan abun halal ne, babu hujja. Wa yad'unahum ila ashiya'a ma anzalallahu biha min sultan, kuma suna kiransu zuwa ga abubuwa daban wanda Allah bai saukar da hujja akan aikata su ba. To fa haula'i du'atu dalal, wa'annan masu kira ne zuwa ga bata. Wa du'atu ila al-haq, masu kira zuwa ga gaskiya, hum alladhina yad'una ila ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala wa ila ma shara'a, su ne wa'anda suke yin kira zuwa ga abin da Allah ya saukar a cikin Alqur'ani, da kuma suke yin kira zuwa ga abin da Allah ya shar'anta mu bayi, abin da Allah ya saukar da abin da Allah ya tabbatar na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya tabbata na shari'a. Masu kira zuwa gaskiya ga haka suke yi. Malam ya ce mana wa min du'atu dalalil yau, daga cikin masu yin kira zuwa ga bata a yau, alladhina yad'una an-nas, su ne masu kiran mutane ila shirki, zuwa ga abautawa wani Allah, wa ibadatil adriha wal qubur, da kuma bautan kaburbura, kamar irin yadda ake yi mu ma a nan Najeriya da akwai, amma a ƙasar Sokoto akwai nan hubaran Shehu, da inda ake zuwa ana neman agaji da dai sauran abubuwa na shirka, kamar yadda ake yi a ƙasar Sudan, kamar yadda ake yi a ƙasar Misra, kamar yadda ake yi a ƙasar Bangladesh, kamar yadda ake yi a India, na bautan kaburbura da ake yi da kewaye kaburbura duk da ake yi. Kaga wannan kira ne zuwa ga shirka. Wa yad'una an-nasa ila al-bid'a, suna kuma kiran mutane zuwa ga bid'o'i. Shine abin da yake wato babu kenan, man adafa fi amrina hadha ma laysa minhu, wanda ya kirkiri wani abun da za a faɗi ko wani abun da za a aikata a addini, abun da baya cikin addini. Abun da baya cikin addini shine abun da Allah bai shar'anta ba, manzon Allah bai shar'anta ba. Yazo yake kiran mutane zuwa ga wannan aikin da nufin a samu lada za a yi wannan aikin. Wal muhdathat, da kuma fararrun abubuwa fi dini wanda ba su a cikin addini, an fare su ne, an kirkire su ne. Allati ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da hujja akan a aikata su ko akan a faɗe su ba. Wa yaktubuna, suke rubuta, wa yu'allifuna, suke wallafa littafai, wa yatakallamuna, suke yin magana, bid'awatin nasu, da kiran mutane ila ihya'il biɗa, zuwa ga rayar da bid'o'i, wal muhdathat, da kuma abubuwan da aka fare su a cikin addini. Wallazina yad'una an-nasa ila al-ibahiyya, da kuma wanda suke kiran mutane zuwa ga wato abubuwa na alfasikanci. Mun gane yayi ko? Irin abubuwa na zamani kamar suwaye wayannan kenan, ila al-ibahiyya wal fusuq wal isyan, wanda suke kiran mutane zuwa ga halatta haram da fasikanci da kuma ainihin abubuwa na sabo. Su ne wayannan yan wato wayanda ake ce ma yan hakika kenan. Akwai wani mutum yana nan sananne ne, ire-iren suna nan a bayyane suke. Su haushin da suke ji na menene ba za a fito da ainihin wato hakikanin yadda wato wannan hanya ta sufaye ta Tijjaniya take ba, bakin cikin ma da yake yi kenan. Hoton shi na nan har yanzu a YouTube da za ka duba, yana jingina a cikin karuwa, ga kwalabar giya yana sha, ko kuma wani zuwa kaga yana shan taba, ya ce wannan mataki ne da ake kaiwa a ilimi a hanyar da yake a kai, wanda shi ne zai halatta ma irin wa'annan ayyukan. Na ɗaya yake nan zai halatta ma abin da yake haram ma ka aikata shi. Wannan suna da wannan matakin, amma ba wai mutane gama gari suke kan wannan hanyar ba, a batattu daga ciki suke kan wannan hanyar. Akwai matakin da suke cewa an kai mataki na yaƙini, ka bauta ma Ubangijinka har sai ka kai mataki na yaƙini sannan a bari. Wannan akwai irin wayannan abubuwan duk da ke ciki. To shi yasa ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya kare.
Wato mataki ne da suke kaiwa wanda ya halatta musu su yi zina, ya halatta musu shagiya, ya halatta musu yi abubuwa na ɓanna, wai saboda me? Su yanzu sun kai wani mataki na yaƙini da su kankancewa akwai Allah, to shi yasa sai wannan abu ya ba su wato dama na su aikata komai, ba za a rubuta musu laifi ba. Allah madaukakin sarki ya kare ku. Kullu haula'i, duk wayannan du'atu dalal, masu kira ne zuwa ga bata. Hadarna Allah subhanahu wa ta'ala minhu wa min tariqati. Allah madaukakin sarki yayi mana kashedi daga irin wayannan mutanen, yayi mana kashedi kuma daga bin hanyar su. Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru, idan kuka yi da'a, idan kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafurta, yaruddukum, za su biyar da ku, ala aqabikum, zuwa ga digadiganku, fatanqalibu khasirin, sai ku juya kura masu asara. Ma'ana za su biyar da ku kafirai in har kuka yi abin da suke faɗi muku, ko in kuka amsa kiran da suke muku, ko in kuka tabbata akan abin da suke so su dora ku akai. Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda kuka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, idan kuka yi wato da'a ga wasu jama'a waɗanda aka bai wa littafi, kuka ba hanyar su, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan imanin da kuka yi. Saboda kenan wayannan masu kira ne zuwa ga bata. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ulaika yad'una ila an-nar, irin wayannan su ne suke kira zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila al-janna, Allah kuma shine yake kira zuwa ga aljanna, wal maghfirati bi idni, shi kuma yake kira zuwa ga lulluɓa asiri da yafe laifuka, wato da izinin shi. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, wa in tudi akthar man fil ardi, idan kai biyayya ga mafi yawan mutanen da ke nan doron ƙasa, yudilluka an sabilillahi, za su raba ka da hanyar Allah, ma'ana za su batar da kai. In yattabi'una illa dhanna, abinda suke bi ba komai ba ne ba sai dai zato, wato yin amfani da ka kawai kirdado suke, ma'ana kutsawa suke yi cikin ƙarya. Fa bayyana subhana fi milalihim, akan sabanin addinansu, qadiman, tun can da, wa hadisan, da yanzu. Wa man shaba, wa wanda da ya kama da su, kira zuwa ga bata, fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa fi kulli makanin, a kuma kowane wuri. Kama qala ta'ala, kama ya law takfuruna kama kafaru, abinda suka so da ma dai ku kafirta kamar yadda su ma suka zama kafirai, fatakununa sawa'a, sai ku zama da ku da su kun zama ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa suka ki ƙyale ku, shine dalilin da yasa suke fada muku, so suke yi ku kafirta kamar su. To wannan wato wannan hanya abin take yin bayani kenan. Wannan mas'ala ta 74 tana yi mana bayani ne akan waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Sai mas'ala ta 75, da'awatuhum an-nas ila al-kufr, sune kiran mutane da suke zuwa ga kafirci. Ma'al ilmi, kuma suna sanar da cewa abun kafirci ne, amma su kira mutane zuwa gare shi. Akwai wani ma daga cikin ainihin wato irin waɗannan da suke kan wannan hanyar, ya taɓa zuwa wani wuri har zuwa aka sai ya ce ai ma'ana irin gaisuwar su ne. To kaga duk waɗannan ya tabbatar da cewa yin sujada ga wani Allah kafirci ne. To amma ganin shi da yake matsayi ne, shi wani muƙaddami ne a cikin ɗariƙa, kuma ya zaɓi hanya ta ɓata, to ganin wannan wato magabaci ne, wani kusa ne a ciki, saboda haka shi yana da matakin da ainihin wato yana shafa mutane albarka, ko yana iya yin kaki a tare kakin shi da dai sauransu, ko yana iya a cire hula ya sa hannu a ka da sauransu. In za a zo a gaishe da shi irin gaisuwar da aka yi ma ake ma Allah, haka aka mai wannan gaisuwar a lokacin. Amma da ya tashi bayan ya san da cewa kafirci ne, sai yake cewa ai su waɗannan mutanen irin haka suke yin gaisuwa domin girmamawa. Wannan duk shi ne tsagwaron son zuciya, kuma wannan kiran mutane zuwa ga kafirci tare da mutum yana sane ba da wani hanzari a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mana yake ce mana ad-da'watu al-khamisatu was-sab'un, al-mas'alatu al-khamisatu was-sab'un, mas'ala ta 75, da'awatuhum iyyahum ila al-kufri ma'a al-ilmi, kiran su zuwa ga mabiya zuwa ga kafirci tare da suna sanin cewa kafirci ne. Ka kamar yadda wannan malamin da nake cewa yana ɗaya daga cikin wato Ɗaya daga cikin jihohin nan guda uku za a same shi wanda yake kwaɗaitarwa na a tabbatar da kafirci, ma'ana kenan an shiga cikin wani hali na tsanani, sai yake nuna cewa wani Allah za a kira. Kaga wannan kiran mutane zuwa ga kafirci ne tsantsanta. Ni da na gan shi sai bani tausayi, saboda ya kusa rabuwa da duniya, amma kuma ana kan irin wannan hanya ta bata, an tashi cikin biɗa, kuma biɗa da take ba wato mai kafirtawa, saboda yadda abin ya fito tsantsa ƙarara a fili. Mala yake cewa wa hada sinfun akhar, wannan kuma ne kala ne na daban, min du'atin dalal, daga cikin masu yin kira zuwa ga bata. Wa humul ladina yad'una ila sarfin nasi 'anil haqq, sune masu kira a juyar da mutane ga barin gaskiya, ma ma'arifatihi, tare da sanin gaskiyar, baqiyan, saboda zalunci, wa inanan, da kuma kangarewa hanya ta daidai. Wa sinful awwal, su ƙungiyar ta farko ko kalar ta farko, yad'una an-nasa ila al-batil, su suna kira mutane ne zuwa ga banna, zuwa ga ƙarya. Wa hum la ya'rifuna al-haqq, amma su ba su san gaskiyar ba, sun jahilce ta. A haka suke kira mutane a ainihin sun jahilta. Su ko wa'annan ba sun jahilta ba ne ba, suna sane. Mala yake ce mana wakilar sinfai, dukkan ɓangarorin guda biyu, ma'ana dukkan kalolin guda biyu, khatir, suna da hatsari. Wa hum la yaquluna lin-nasi kufuru, ba wai zuwa suke su ce mutane ku kafirta ba, za a zo mutane ne a ganin cewa wannan daidai ne ko da sunan farala. Wa inna ma ya'tunahum bi tariqatin muzakhkharafa, suna zuwa musu ne da wata irin hanya wacce aka yi kawa, aka yi mata kwalliya, sunan cewa wato ai ku ne na gaba gaba ma a gobe kiyama za a cece. Mun fahimta ko? Zahiruha, abin da yake bayyane, Allah hasanatu, cewa wannan hanyar kyakkyawa ce. Wa batinuha, amma abin da yake koye ga amawa, kufurun, wannan kafirci ne tsantsa. Haka za du'atu dalal, haka nan masu yin kira zuwa ga bata. Wa Iblisu jaa ila qaumi Nuh. Nan ya kamata mu waiwaya, shi Iblis, Allah ya tsare mu da shi da jama'a shi, ya zo wurin mutanen Annabi Nuhu. Lamma wajadahum qad hazinu ala salihin alladhina matu, a lokacin da ya gan suna cikin bakin ciki akan mutanen kirkin da suka mutu. Ja'ahum bi tariqi dinin, sai ya zo musu da hanya ta addini. Wa qala, sai ya ce musu: sawwiru suwarahum, ku yi mutum mutumin su, min ajli idza ra'aytumuha, saboda idan kun ga wannan mutum mutumin, an tanshitu ala al-ibada, ku samu kuzari akan yin ibada. Ma'ana ku yi mutum mutumin su, ku yi hotunan su, ku sanya ku ajiye, a duk lokacin da kuka zo ibada ku ba ku kai su ba, ganin su zai ƙara muku kuzari wajen yin ibada. Wa tadhakkaru ahwalahu, kuma ganin su zai sa ku tuna da halayensu na kirki. Wa salahum, zai sa ku tuna da cewa wa'annan mutanen tsarkakakku ne, da ku tuna da ainihin salah ɗinsu, ma'ana gyaruwarsu ta addini. Wa dinan, kuma ku tuna da addininsu. Fa yunashshidunakum ala al-ibada, sai su ƙara muku kuzari wajen ku ma Allah ibada kamar yadda ake so. Abin da ya faɗi musu kenan. Kaga fa huwa ja'ahum bi tariqin nasiha, shi Iblis ya zo musu da hanya ta nasiha, ba ta da hanya ta a ce ku kafirci ba. Wa tariqin dini, kuma ya zo musu da hanya ta addini, ta yadda yake nuna musu abin da zai ƙara muku kuzari wajen ku yi bauta. Wa huwa yuridu anna hadhihi suwar takunu asnaman fi nihaya, amma abin da shi Iblis yake so ya tabbatar, wanda yake ɓoye, waɗannan mutanen ba za su iya ganewa ba, kuma mutanen da za su biyo baya su lokacin ma ilimi ya riga ya tafi, babu ilimi, sai a komo kenan a gane cewa to ai ga abin da mutanen da suka gabata suke bautawa. Saboda haka abin da ya so a ƙarshe su zama gumaka, a dinga bauta musu, a manta da Allah, a daina bauta Allah, shi ne abin da ya so. Fakanat asnaman, saboda haka sai wayannan gumakan sai kasance. Lamma mata ahlul ilmi, yayin da ma'abuta ilimi suka mutu, mata hadal jil, wannan generation din kuma duka suka ƙare, aka samu sabon generation. Ja'a jilun jahilun ba'dahu, sai aka samu wani generation wanda yake cike da jahilci bayan wucewa wanda suke da ilimin cewa ba yadda za a yi abauta wa wani Allah a ce daidai a kai.
Ko ba yadda za a yi mai ilimi mai son ya shiga aljanna ya yadda ya bauta wa wani Allah, ya yadda da ya shirka, to sun kare ire-iren su. Faƙala saboda haka sai faƙala shaitan, shi wannan shaitani Iblis sai ya sake zuwa yake cewa inna aba'akum, lalle iyayenku, ma nasabu hadhihi suwar, ba su kafa wannan mutum mutumi ba, illa li ya'buduha, sai dan su musu ibada. Wa biha kanu yusqawna al-madar, kuma ta yin wannan ibadar ne sai kasance idan sun rasa ruwan sama ake shayar da su ruwan sama. Fa abaduha min dunillahi azza wa jalla, shikenan wannan new generation din sai suka bauta wa wayannan mutum mutumi kuma bayan Allah. Wannan shi ne abin da malam ya faɗi. Malam ya ci gaba da cewa wa kadhalika du'atu dalal, haka nan masu yin kira zuwa ga bata, la ya'tuna lin-nasi bi da'wati ila sharri al-makshuf, ba sa zuwa wurin mutane da su kira mutane zuwa ga sharrin da yake buɗe. Innama ya'tunahum bi tariqatin muzakhrafa, suna zuwa musu ne da wata hanya wacce take ambata kawa, yuhassinuna lin-nasi, za su ƙawata su kyautata wannan hanyar ga mutane don mutane su bi. Thumma fi nihaya, sannan a ƙarshe ya hasulu lahum maqsidu, abin da suke nufi sai ya tabbata. Wa du'atu dalal, masu kira zuwa ga bata, lamma da'u an-nas ila shirki, a lokacin da suka kira mutane zuwa ga hada Allah da wani wajen yin ibada, bi ibadatil adriha, ta ainihin wato yin bauta ga kaburbura, lam yaqulu lahum, ba su ce ma mutane ba ubuduha, ku zo ku bauta ma kaburbura, bal qalu lahum, sun ce musu ne haula'i awliya'ukum wa salihun, wa'annan waliyai ne kuma salihai ne su, lahum makanatun 'inda Allah, suna da matsayi a wurin Allah. Fa antum, ku ɗin nan, taqarrabu ilayhi, ku zo ku nemi kusanci wurin su, min ajli an yuqarribukum ila Allah, ba dan komai ba dan su kusantar da ku zuwa ga Allah. Wa yakunu wasa'ida, su zama muku su ne tsani, su zama muku su ne tsakiya, wa wasa'ida kuma tsani da ku gare ku. Mun gane ai ko? Inda Allah azza wa jalla, a wurin Allah wanda ya buwa ya girma. Idan kun yi haka, su sun fi ku tsarki, su ne za su zama muku tsari, su ne za su zama muku, za su shiga tsakani a tsakaninku da Allah, sai su kusantar da ku zuwa ga Allah. Saboda haka ku kusanta zuwa gare su, ku yi ibada zuwa gare su, wannan ibada za ta kusantar da ku zuwa ga Allah. Abinda suka kasance suke gani kenan. Kamar yadda na ba da labari na wannan tsoho da yake faɗin cewa wannan mataki da aka shiga na waliyai da yake faɗi cewa shi a cikin wannan hali wannan muridi bai kai da ya kira Allah ba, shi malam dan Nasir ne zai kira Allah a wannan lokacin, shi ko muridi ya kira malam dan Nasir. Saboda haka sai ya zama cewa malam dan Nasir sai ya kusantar da shi zuwa ga Allah, sai ya tafiya akan ruwa ba tare da ya nutse ba. To wannan shi ne tsagwaron abin da suke karantarwa, kiran mutane ne zuwa ga bata tsantsanta. Allah madaukakin sarki ya kare. Malam yake cewa to kenan ta wannan dalili fa'abadul qubur, sai suke bauta ma kaburbura. Wannan ni ido na ya gani min yadda ake bautar kaburbura, ban gani ba a nan Najeriya, ikon Allah, sai ban taba zuwa a can Mubare yadda ake yi ba, amma na gani yadda ake yi a ƙasar Misir da ido na. Akwai inda na gani ma fit ne sauri na fita inda ake zuwa nan Hussein, ana zuwa ana bauta. Akwai wanda zai zo ya sa goshin shi a ƙasa, sa yana addu'a yana ya Hussein ka agaje ni, da sauran abubuwan da ake yi, da waliyai daban-daban da ake kira maza da mata. Akwai Sayyida Zainab da ake kira, akwai Rabi'atul Adawiyya, ga su nan iri-iri waliyai da ake kira. Akwai wanda ya fi receiving letters, wanda aka rubuta ma wasiƙu, mutum ma wai idan matar shi ta dame shi, ta fitine shi, ya rasa zaman lafiya, shikenan sai ya aika da ainihin kamar sacrifice, sadaukarwa, tare da wasiƙa yana ba da labarin halin da yake ciki, duk sai ya aika zuwa ga ainihin al'imamu Shafi'i da yake shi ma kabarin shi yana nan a nan ƙasa. Sai a aika a rubuta da wasiya, ka cece daga halin da matana ta sa na a ciki, sai a rubuta da duk irin wayannan wannan abubuwan da mun gani. Shi yasa wannan abubuwan da kuka ji muke faɗi ba ta tsuniya bace ba, mutane na yi, kuma ainihin an haife su cikin musulunci, kuma suna danganta kansu ga musulunci, amma suna yin irin wannan, kamar irin yadda ake a Hubbare a can ainihin wato nan Makabarta inda ake binne sarakuna, kuma a nan ne aka binne shi Shehu Dan Fodiyo da sauransu. Duk wayannan abubuwan shi yasa za ga cewa irin malaman da suke Kano kamar irin su Musa Lukuwa da sauran ire-iren su da suke faɗa da wannan abu, za a fito da ƙasar da cinye su. Duk wannan irin hanyoyi kenan na bata, wacce su dama irin wayannan ribar su shine barin mutane cikin jahilci. Idan mutane suna jahilai, za su fi sauƙin a juya su, kuma za su fi sauƙin a amfana da su. Amma inda ilimi ba za a amfana da su, to shi yasa aka ƙyale su din akan haka. Allah madaukakin sarki ya kare. Mala yake cewa fa'abul qubur, suka bauta maka kaburbura, wal adriha bi hadhihi al-khadi'ati ash-shaytaniyya, da wannan wato yaudara irin ta shaytan. Wa ashraku billahi azza wa jalla, kuma suka wa Allah shirka, ma'ana suka hada Allah da wani bautan wani Allah. Fa du'atul kufr, masu yin kira zuwa kafirci, dubunan nasu, suna kira mutane bi asalima mukhtalifa, da hanyoyi daban-daban. Qad la yadhharu alaiha shay'un min al-intiqad, ta iya yiwuwa waɗanda ake kiransu zuwa ga haka wani abu da zai iya sa kai criticizing wannan hanyar ba zai bayyana gare ka ba. Shi yasa mabiya suke ci gaba da wannan hanyar. Sun shigo ne saboda kawa da aka musu da kyautata hanyar da aka yi, da batu na falala, da batu na tsira, da batu na shiga aljanna, da batu na dacewa, da batu na samun lada mai yawa. Duk shi yasa ta wannan hanyar suka shigo. Wala ya'rifuha illa ahlul basira, babu wanda za su iya gane wannan makirci da shedanci sai ma abuta ilimi da kuma basira. وقد تبين من هاتين المسألتين, kuma ya bayyana daga waɗannan mas'aloli guda biyu, anna du'ata dalali ala qismain, masu kira zuwa ga bata sun rabu zuwa gida biyu. Ismun yad'u an-nas bi ghairi ilmin, akwai masu kira mutane ma ba ilimi, aka suke yin abin da ka ma'ana abin da suke yin kira zuwa gare shi ba su san menene hukuncin shi ba addini. Wa qismun yad'u an-nas ila mukhalafati al-haqq, akwai kuma wanda suke kiran mutane zuwa ga a saba wa gaskiyan, ga gaskiyan ta bayyana karara, amma a kira mutane akan su saba wa wannan gaskiyan. Wa huwa ya'lamu, alhalin yana sane. Wal awwal, shi ko na farko wanda yake kira mutane babu ilimi, dalun, batacce ne. Wa thani, shi kuma na biyu, fasikun, fasiki ne, ya sani amma ya kauce wa hanya. Ga abun ban mamaki yadda mutane har yanzu an daɗe wa yanzu mutane ma ba su san menene bambancin wato neman taimako a wurin Allah da neman taimako a wurin wani Allah ba. Ba san menene bambancin neman agaji a wurin Allah da neman agaji a wurin wani Allah ba. Abu har ya kasance wato ya koma na rikici. To wannan din me ya kawo wannan? Koko dan an rabu da yin mutane bayani ne na akida. Ashe sa aka yi aka fada ga wannan hanyar. Wato an waiwaya wani wuri, an yadda inda aka ja mutane, mutane da yawa sun yadda sun bi. An kau da hankali, an mai da hankali zuwa ga wasu abubuwa marasa muhimmanci su ake magana a kai, alhalin ga gadan-gadan alka ta shafi mutane. Wannan shi ne tashin hankali na musamman. Fa Ibn Qayyim al-Jawziyya yayin littafi mai suna Manazilu Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Akan kawai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yayin wannan littafi mujalladi 2. To amma yanzu ga abin mamaki, wai mutane akan abin aka yi ta rikici na akan misali mutum ya shiga cikin wani hali ya ce bana ya shiga cikin wani hali na buƙatar taimako na gaggawa, ko babu mai iya yin wannan taimakon in ba Allah ba, cewa bana buƙatar taimakon wani shehu daga cikin shehunai, ko taimakon wani mala'ika daga cikin mala'iku, ko taimakon wani annabi daga cikin annabawa wanda zai iya a wannan, sai dai Allah shi kaɗai nake buƙatar taimakon shi. Wai har wannan abun ya zama abun yarfi, har wannan abun ya kai ba ga wai a ce a kira hukuma wajen su zo su yi aiki, su mai yan bid'an aiki, su kama mutum su rusa shi. Wannan abun abun ban mamaki ne. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai mas'ala ta 76, wato daga cikin hanya ta jahiliya shine dai irin hanyar da Yahudi suke a kai, hanya ta son zuciya, da kuma hanyar da Nasara suke a kai, hanya ta wato yin aiki da ka babu ilimi, da kuma duk dai ibada wacce ake yin ta ga wani Allah irin wanda mushrikai suke a kai, da ainihin hanyoyi irin na bid'a.
Daga cikin abin da suke yi akwai al-makru shadid, makirci mai tsanani, li tathbiti shirki, domin in an yi wannan makircin a samu damar tabbatar da shirka, wa daf'il haqqi, da kuma tunkuɗe gaskiya. Wannan ita ce wato makirci. Wannan yana ƙarƙashin mas'ala ta 76, al-makrul kubar, makirci mai girma, ka fi'li qaumi Nuh, kamar irin aikin da mutanen Annabi Nuhu suke yi. Malam yake cewa farko dai me ake nufi da makirci? Yace al-makru shine isalul makruh, sadar da abin ki bi tariqatin, da wata hanya da za a bi kufiya a ɓoye. Za a sadar maka da wani abun da zai wahala da kai, amma ba ƙarar za a fito ba, ta wani irin hanya za a ba a cutar da kai. Wa huwa naw'an, ya rabu kashi biyu. Akwai makrun hasan, makirci mai kyau, akwai makrun sayye, makirci mai muni. Wal makru sayye, makirci mai muni, huwa al-hiyalul khafiyya, su ne wasu dabaru na koyi, li isali sharri, domin sadar da sharri, liman la yastahiqu, ga wanda bai cancanta da aiba sharrin ba. Allah ta'ala fi qaumi Nuh, madaukakin sarki ya faɗi game da mutanen Annabi Nuh: wa makaru makran kubara, sun yi makirci, makirci wanda yake mai girma, domin su tabbatar da shirka, domin kuma su halakar da da'awar Annabi Nuhu, su batar da ita. Qalu, suka ce, la tadharunna alihatakum, suka ce ma jama'a, kar ku saki ku bar abun bautan ku, wala tadharunna waddan, ku saki ku bar abun bautan ku wad na gumaka, wala suwa'an, wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Wa'annan da alloli ne da suke bauta ma na gumaka da suka sassaka. Wa kad adallu kathira, kuma hakika sun batar da mutane masu yawa. Wal kubar huwa al azim, kalmar kubar da Allah ya faɗi a cikin Alqur'ani ana nufin al azim, abu mai girma. Qawm yamkuruna bin nas makran aziman bi hadhihi al hiyal, su suna ma mutane makirci mai girma da wannan dabara. Wa hadhihi at-tariqatu al-khabitha, da kuma wannan mummunan hanya, allati yad'unahum biha ila shirk, wanda suke kiran mutane zuwa ga shirka ta hanyar ta ita wannan hanya. Wa idza ja'atuhum da'watu tauhid, idan kira zuwa ga kadaita Allah, ayi wa Allah ibada shi kadai, idan aka yi to musu, hadaruhum minna, sai su yi mutane kashedi, su tsorar da mutane game da wannan hanya ta kadaita Allah. Wa qalu, ce haula yuriduna an yatara'asu alaikum, wa'annan ba komai suke so ba, shugabanci suke so su yi akan ku. Wa yuriduna an yatafaddalu alaikum, kuma suna so ne su nuna su sun fi su fifita akan ku. To fa tasirul qabih lin nas, kyautata mummuna ga mutane, wata qabihul hasan, da mummuna kyakkyawa, huwa al-makru kubar, shine makirci mai girma, alladhi la yazalu yusawimu du'atu dalal qadiman wa hadithan, wanda ainihin masu yin kira zuwa ga bata tun ada da yau ba su gushi ba suna amfani da irin wannan hanya, ba dan komai ba, li sarfin nasi anil haqqi, dan juyar da mutane ga barin gaskiya, ila al-batil, zuwa ga bata, wa ikhrajihim, da kuma fitar da mutane min nuri, daga haske, ila zulumati, zuwa ga duhanni. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibinci mai soyayya ga wayannan da suka yi imani da kadaita Allah. Yukhrijuhum, yana fitar da su, min zulumati, daga cikin duhanni, ila nuri, zuwa ga haske na musulunci. Wallazina kafaru, amma wayanda suka kafirta, awliya'uhum at-taghut, wato majibintansu, masoyansu su ne shedan, yukhrijunahum, suna fitar da su, minan nuri, daga ainihin haske, ila zulumati, zuwa ga duhanni. Ulaika ashabun nar, wa'annan ne ɗan wuta, hum fiha khalidun, wanda kuma za su dawwama a cikin wutar. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ce, wa kadhalika, kuma kamar haka ne, ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, muka sanya wa kowane annabi yana da maki, shayatin al-ins, wa'annan makiyan su ne shedanun mutane, wal jinni, da kuma shedanun aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'd, wanda suke sadar da wato zukrufal qawli, zance wanda yake abun kawatawa, zuwa ga sashi, gururan nan dai su rudu mutane. Mun gane ai ko? Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, ma fa'alu, da ba su aikata haka ba. Fadharuhum, karabu da su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira na ƙarya domin su fitar da mutane. Ay turkum wa kadhibuhum, ma'ana utrukum, karabu da su, wa kadhibuhum, da ƙaryarsu. Wala taltafit ilayhim, kuma kada ku waya zuwa gare su. Fa hadha fihi annahyu 'an al-ishra'i bi du'at dalal.
Wannan kuma abin da yake nuna mana, ana hana mu ne da mu dinga sauraron masu yin kira zuwa ga bata. Wato nan idan dai kasancewa akwai wani malami da ke yin kira zuwa ga bid'a, idan yana yin tafsiri ko idan yana yin wa'azi ko idan yana yin wani wato tunatarwa ko karanta wani littafi a rediyo, to ka shirya kar ka saurare shi. Sauraron shi an hana ka, ba alheri. Illa ala sabili ma'rifati batilihim li raddihi, sai dai idan zaka saurara ne domin ka ji barnarsu kuma kai musu raddi, ma'ana ka wayar wa da mutane kai cewa wannan kira ne zuwa ga bata ko barna ce. To kaga wannan ba kai aka ce ka ji muke nan, ma'abota ilimi ne za su saurara irin waɗannan mabarnata. Bayan sun saurara sannan su yi mutane bayani, kamar yadda aka ji na yi bayani game da waɗannan batattun tun daga mutanen Senegal har zuwa nan cikin mutanen Najeriya. Wal makrul hasan, makirci kyakkyawa, wa isalu darar, shine sadar da ainihin cutuwa, liman la yastahiqu, wanda bai cancanta na cutar da shi ba, min tariqin khafi, na hanyar take koyayya, hukubatan lahu, dan yin hukuma gare shi, kamar qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa yamkuruna, suna makirci, wa yamkurullahu, Allah shi mana shiryawa. Ma'ana Allah zai sadar da wannan hanya wacce take ta ɓoye, amma ta inda zai yi musu hukuma, kuma ba san da Allah yana shiryawa ba, sun sai shirya sharri, Allah sai ya yadda sharrin ya zame hukuma a gare su. Wannan shi ake kiran shi kyakkyawan makirci. Wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci na shirya sharri don su cutar da mutane, don su tabbatar da sharri, don su kore kuma su bice haske na musulunci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya shirya musu makirci kyakkyawa wanda zai zama hukuma a gare su don a karya nufinsu. Wallahu khairul makirin, kuma Allah shine biyayyen masu yin irin wannan shirin. A lokacin da suke yin shiri na sharri, sai shi kuma ya juya shirin shi don yin azaba a gare su. Wannan makirci ne wanda yake kyakkyawa, kuma Allah ya fi kowa iyawa. Wannan shine ƙarshen wannan mas'ala ta 76. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu tashi a mas'ala ta 77, shine iktida'uhum liman la yasluhu lil qudwa. Ma'ana irin yadda za ga mutane suna yin koyi da wani wanda bai cancanta da a yi koyi da shi ba, kamar yadda yake faɗa cikin ta'alim, ya ce fasadun kabirun na alimun mutahattikun, banna ce mai girma a samu malami mai keta shari'a, malami wanda yake mutumin banza mai keta shari'a. Wa akbaru min jahilun mutanassikun, amma wanda ya fi shi girma shine jahili mai ibada. Huma fitnatun fil alamin azimatun, sun fitina ce mai girma a cikin talikai. Liman bihi ma fi dinihi yatamassaku, ga wannan wanda yake koyi da su cikin addinin shi. Wannan faɗan kenan Abdullahi ibn Mubarak ya ce wa hal afsada din, shin har akwai ma wanda suka bata da addini? Illa al-muluk, sai sarakuna. Ma'ana wani irin sarakuna? Sarakunan gargajiya, sarakunan da ba sa yin aiki da karantarwar musulunci, da shugabanni na siyasa da sauran ire-iren su wanda suka aje musulunci a gefe, su suka kashe addini, su suka lalata addini. Sannan sai daga nan sai ya ce wa ulama usu, da miyagun malamai. Su ne malaman da babu abin da ba shari'ar Allah su suke karewa ba, su suna kare san rai ne. Sannan kuma bayan nan sai yake cewa war ruhbanu, da masu yin bauta da ka, masu ma Allah ibada amma ibada da ka. Su ne irin wanda za ka ga sun taru su ce su za su yi addinin Allah aiki ne, to amma kuma da ka aiki yi, ba da ilimi ba. Wannan ana samun su a kowane ɓangare, ana samun su a gama garin mutane, ko kuma za a samu wani zubin wanda za su yi kutse, kamar irin da da yawa za ka ga ana samun misali a irin masallatai, irin cikin kwamiti na masallatai, sai ga an samu waɗanda suke dama su ba komai suke so ba, addini suke so su yi aiki, amma babu ilimi. Malamin da yake jagoranci zai zo da abubuwa na addini su danne, su ki aiki da shi, sai dai su yi aiki da jahilci. To kaga duk waɗanda su suka kashe addini, shi yasa kaga matsalar da ake shiga ciki kenan. Wannan ne dalilin da yasa za ga cewa mafi yawan masallatai za ga cewa ana matsala, har mutane ma suka sani. Za ka ji da wuri ma za ka ji an ce, a ai matsalar kwamiti kenan. To duk wannan din ba kuma ya jawo ba, yin a shiga abu da ka babu ilimi, kuma ma'abocin ilimi ya bayani a gefe a ce ba za a yi ba. To duk wannan yana daga cikin hatsarin, Allah ya kiyaye. Shi yasa kaga cewa an yi amfani da wannan dan karya addini.
Wannan abin da aka yi kenan. Shi yasa da aka zo dama yanzu yana daga cikin abin da aka yi, sai ya zama to wato kamar sarakuna sai suka yadda wai su ba sarakuna ne na addini ba, su sarakuna ne na gargajiya, wanda ma yake da ilimi ko da a cikin gidan yake ba layin shi ba ne ba. Sannan kuma da aka to na tsarin gwamnati sai ya zama to cewa aka dankufe malamai, ya zama to malami bai da tasiri a cikin al'umma, ba a ganin shi wani bai isa ba bai kai ba, kamar irin yadda aka yi wa sarakuna aka dankwafe su ana ganin ba su isa ba su kai ba. To duk wannan yana daga cikin hanyar da aka ba aka shafi. Allah madaukakin sarki ya gyara mana, Allah ya tsare mana da tsarewa irin tashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.